Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na 82. Baba Talata ta ƙarasa inda mama take zaune, sannan ta amsa gaisuwa da mama take mata da fara'a. Sai da suka gama gaisawa tukunna ta miƙa mata takardun hannunta da ta shigo da su. Kallanta maman tai kafin ta kalli takardun, sai kuma ta sa hannu ta karɓa ta fara karantawa. Tabbas ta sha wahala a hannun baba, amma ba ƙaramin tausayinsa ta ji ba. A hankali ta ce, "Allah sarki ya Usman." Wasu hawaye suka zubo mata. Hannayenta ta bi Baba Talata ta kamo kafin ta ce, "Dan Allah dan Annabi Maryam, ina neman alfarma a wajenki. Usman ba shi da lafiya. Dududu sauran mashi bai kai shekara ba. Ya nemi a mai da aurenku dan yana so ya mace a matsayin mijinki. Na san Usman bai kyauta miki ba. Na'am, ya yi laifi, amma a halin yanzu ba shi da maraba da babu. Ɗan lokaci ne wanda ba zai kai shekara ba kawai za ku yi tare. Dan Allah Maryam." Kasa magana mama tai, sai da Baba Talata ta sake cewa, "Maryam." Tukunna ta jiyo a hankali ta ce, "Baba, dan Allah dan Annabi kar ki roƙe ni akan abin da ba zan iya ba. Ki yi haƙuri, amma a gaskiya wannan alfarmar taki ta yi min tsauri da yawa." Dan da Babu Bashir ya shiga gida yake ta faman kai kawo. Ba wai tunani yake akan wa mama za ta aura tsakanin baba da Abba ba. A'a, tunani yake ta yadda zai fahimtar da Baba Talatu. Don already ya gama deciding, tunda dama mama ta ce saboda grandpa ya sa ba za ta koma ba. Gashi kuma yanzu grandpa ɗin ne da kansa ya zo. To kuwa insha Allahu ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya ga an ɗaura auren mama da Abba. Kawai shi yanzu damuwar shi Baba Talatu ce, don ko jiya da kyar ta yi bacci. Halin da baba yake ciki ya tada mata hankali ba ɗan kaɗan ba. So kawai take ta ga farin cikin shi ta kowace hanya. Tsananin tausayinsa take yi. Ya daɗe yana nazari kafin ya hau hanyar ɗakin da baba yake jinya, don yana ganin gara su fara magana da shi tukunna. Yana zuwa ya ɗaga hannu kenan zai tura ƙofar, ya ji suna magana shi da yaya Jamilu. MT Estate. Kamar yadda Grandpa ya buƙata, ana fito a masallaci su Abba suka bi bayan shi zuwa gidansa. A nan falon suka tarar da Momi, Mami, Grandma, Huda da Aima. Ko ciki bai shiga ba ya nemi waje ya zauna akan kushin, ya fara bin ahalin nasa da kallo ɗaya bayan ɗaya. Wayanda suke nan jere a gabansa, wasu akan kujera wasu kuma a kafet. Ajiya zuciya ya sauke, sannan ya kalli Aslam ya ce ya buɗe taro da addu'a. Cikin nutsuwa ya jagoranci addu'a, suka yi suka shafa, tukunna Grandpa ya gyara zama. Ya ce abubuwa uku zuwa huɗu su ne suka sa na tara ku a nan. Na farko Aisha. Kafin Zainab ta cika, ta roƙe ni akan taya ta neman yafiya da gafararki. Sannan nima ina neman yafiyarki, don tabbas an zalunce ki a baya. Da fatan za ki yafe mana. Ajiya zuciya Momi ta sauke, kafin a hankali ta ce komai ya wuce. Na yafe, na manta da komai. Allah Ubangiji ya ji kan Zainab ya sa tana aljanna Firdausi. Duk suka amsa da amin. Sai da Grandpa ya ɗan lumshe idanunsa ya buɗe, tukunna ya kalli saitin da Abba da Dadi suke, ya ce Yusuf, Yakubu, kuna iya dawowa estate kowane lokaci daga yanzu. Komai ya wuce. A hankali Dad wanda tunda suka zauna yake ta ƙoƙarin ganin bai bari ƙwallarsa ta zubo ba, ya sa hannu ya goge hawayen da suka samu nasarar zubo masa. Kamar haɗin baki su duka ukun suka ce alhamdulillah a fili. Kafin Dadi ya ce mun gode Grandpa, ka yi haƙuri kuma ka yafe mana. Dan guntun murmushi sannan ya ce ni za ku yafewa. Ina neman da sauri Abba ya katse shi ta hanyar cewa don Allah kar ka roƙe mu yafiyar komai. Kai mahaifinmu ne, kuma ɗan adam ajizi ne. Kasancewar ka mahaifinmu ne yasa tun kafin kai mana wani abin mun riga da mun yafe maka. A yanzu babu abin da muka fi buƙata kamar yafiya da albarkarka. Saboda tabbas na san mun kwashi zunubi a dalilin ƙoƙarin ganin mun nuna maka daidai. Ka yi haƙuri Dadi, a koda yaushe zan baka haƙuri ne, in yi ta baka haƙuri har ƙarshen rayuwata. Ya ƙara shi magana hawaye suna silalo masa. Miƙewa Grandpa ya ƙarasa inda yake, ya kamo hannun shi ya miƙar da shi. Sannan ya ce magana ta uku. Na amince maka ka auri Maryam. Na yi accepting ɗinta. Sannan ina yi maka albishir ɗin mun je ni da Aslam, na kuma nema maka aurenta da kaina, kuma an baka. Ka zaɓi gida ɗaya a cikin estate ɗin nan duk wanda ya maka, ka gyara mata. Dan iyayenta sun ce kowane lokaci daga yanzu za su neme ni akan batun ɗaurin aurenku. Sannan Aslam shi ma ya zaɓi ɗaya su zauna shi da matarsa Huda. Allah ya muku albarka.
Ƙoƙari Abba yake riƙe kukan da ya taho mishi, amma sam ya kasa. Da haka kawai ya rungume Grandpa a jikinsa ya sa kuka kamar wani yaro. A hankali Grandpa yake murmushi mai haɗe da dariya, kafin ya ce, "So kake ka ƙara sani ne, Abba na?" Wannan karan hatta Grandma sai da ta sa kuka. A tsakaninsu, Abba, Dad, Mommy, Daddy, Grandma, sam aka kasa samun wanda zai lallashi wani. A hankali shi ma Daddy ya taso ya zo ya rungume su su biyun. Haka shi ma Dad yana hawa ya ce, "Ba za a yi babu ni ba." Ya ƙara so shi ma ya rungume su yana dariya. Sai da Grandma ta ce, "Kada fa ku kada shi," sannan suka cika shi suna murmushi. Dad ya ja mishi a ƙaramar kujera mara nauyi ta study ya zauna a kai, tukunna su ma suka zauna. Sai da falon ya ɗan yi shiru, sannan Grandpa ya ci gaba da magana. Tabbas na yi kuskure. Duk tsawon wannan lokacin ina kan ba daidai ba. Allah ya ji kan Zainab. Ita ta fara nasarar nuna min gaskiya, sannan bayan dogon nazari da ne na fahimce ta. Shiru ya ɗanyi kafin ya ci gaba da magana. Na san dukkaninku a nan kun san yadda nake jin Zainab a raina. Ba abin da yake ɗaga min hankali irin idan na tuna wai kashe ta akai. Sannan kuma wani ne a cikinmu. Tsit falon ya ɗauka, ko ƙarar numfashi ba ka ji. Grandpa ya ci gaba da magana. Ta ranar da ta rasu na yi alkawarin sai na yi punishing ɗin wanda ya kashe ta. Ko yaya kuma ya ƙoƙarin ya ga ya ɓoye. Dole zan yi bincike, kuma zan nemo su, sannan zan hukunta su. Dan ba zan yarda jinin Ummi ya tafi a banza ba. Kwana 30 cif aka yi ana binciken caterers da waɗanda suka raba abinci a wurin birthday. Kuma an gano babu sa hannunsa a ciki. Sannan an bincike masu gadi, kuma an bincika akan ko sun ga wani abin. Shi ma ba mu samu komai ba. Shi yasa na ce muku wani ne daga cikinmu. Don haka bincike zai fara daga yau, yanzun nan. Ku yi haƙuri, amma dole kowa ya amsa tambaya. Sannan a bincike kowa, kuma har da ni. Daga yau bana son ga kafar kowa a mansion ɗin can inda abin ya faru har sai an gama komai. Meanwhile, Aslam, Grandpa ya kira sunan Aslam yana kallonsa. Ya ɗago idanun shi ya kalle shi sannan ya ce, "Na'am Grandpa." Ka je ginin farko na ɓangaren hagu, akwai baƙi a falon ƙasa, ka taho da suna. A hankali cikin girmama Aslam ɗin ya miƙe ya fice. Ba a yi minti 20 ba suka shigo shi da wasu maza su biyar. Da kyar suka haɗiye yawon da ya tokare masa maƙoshi. In banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da suke maimaita a tare. Gaisa bakin suka yi da Grandpa kafin ya ce, "Bismillah, za ku iya farawa." Ta kan Grandpa suka fara. Tambayoyi ne suka yi masa akan tsakaninsa da marigayiya, sannan yaushe ne lokaci na ƙarshe da ya ganta. Akwai wani saɓani da ya taɓa haɗa su? Akwai wani sirri ko wata magana da ta taɓa gaya masa? Ta taɓa gaya mashi sun yi faɗa da wani ko wata a cikin estate ɗin? Da dai sauransu. Daga nan suka ɗauko wani abu kamar na print, amma babba, suka ce ya ɗora hannunsa a kai. Duka guda biyun. Hakan ya sai da hoton yatsunsa suka fito akan fuskar kwamfutar da suka jona a jiki tukunna suka yi gaba. Grandma ce ta biyu, suna gama da ita sai Daddy, sai Dad, sai Aslam, Sudes, Shirem, Arshad, Aima, tukunna Mami. Sai da ta kusa kuka don yanayin yadda suke tambayar tasu, ko kana da gaskiya sai ka rikice. Kamun wani ya rufe baki wani ya jeho maka wata. Da aka zo kan tambayar ta taɓa faɗa mata sun yi faɗa da wani. A take ta hau zuba tana ba da labarin yadda Abu baya son ta. Sannan ta taɓa ce mata sun yi faɗa da Huda. Yanayin magana ta ya sa kawai ɗayan ya tsaye da ita, ya ɗan yi rubuce-rubuce akan takarda, sannan ya ce shikenan, ta ɗora hannayenta. Lafiya lau suka yi suka gama da Abba da Huda, sannan ɗayan ya kunna kwamfuta ya aje a gabansu. Ga mamakinsa suka ga Mum da Awal su ma ana musu nasu binciken kamar da yadda aka yi musu. Ana gama suka yi wa Grandpa sallama suka fice. Suna fita tun kafin Grandpa ya fara magana Arshad ya kalli Grandpa ya ce dan Allah idan an gama zai wuce. Dan yana da ayyuka da ya tara da yawa. Sai da Grandpa ya ɗan yi shiru tukunna ya ce, "Okay, za ka iya tafiya." Yana fita aka yi addu'a aka watse, kowa ya kama gabansa. A hankali Grandpa ya tura ƙofar ɗakin Grandma ya shiga. Yana lura da ita tun ɗazu, kamar jikinta ya motsa don ba ta da lafiya. Dama gashi ta hana shi ya faɗa wa kowa. Yana shiga da Hudan ya fara tozali tana daddana Grandma ɗin ƙafa. Don zuwa yanzu kam ta gagara ɓoye mata ciwon nata. Hudan tana ganin shi ta sauke ƙafar Grandma da ke kan cinyarta, sannan ta miƙe. Ta ɗara sanar da kanta ta wuce ta fita. Sai da ya ga fitar ta tukunna ya juyo ya fara taka inda Grandma take nan kwance akan gado. Ya zauna inda Hudan ta tashi. Ya ɗauki ƙafafun nata ya ɗora akan cinyarsa. Tana ƙoƙarin miƙewa ya ce mata, "Stay still." A hankali ya shiga matsa mata kamar yadda ya ga Hudan na yi.
Sun ɗan jima a haka kafin ya ce, "Kafar dai? Ba kya jin komai kwata-kwata?" Ta ce, "Ina ji, ba dai kamar ɗazu ba. Da ƙafafuna na fita meeting na shigo nan faɗa zu." Ta faɗa tana ɗan murmushi, alamun so take bar magana. Sai da ya sake sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Mai Jidda, kowane family fa suna da issues. Ba a kan mu farau ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ga da yadda ɗazu jininki ya hau da muka gwada a ɗakina. Gashi har ba kya feeling side ɗin jikinki. Kar ki je ki samu stroke fa. Ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara, komai zai dawo normal." A hankali ta miƙe ta zauna, sannan ta sauke ƙafafun nata ƙasa. Kafin ta ce, "Daddy, dole ne in damu. A ce wai a cikin zuri'ata an samu mai kisa. Ta ya kake so in kwantar da hankalina bayan ban san ƙarshen wannan musibar ba? Su ma fa ‘ya'ya za su haifa. Kuma mugun hali da baƙar zuciya jini yake bi. Sannan ina tsoron idan zance ya fito, kan zuri'ar Ummi su ma su yi zuciya su yi tunanin ɗaukar fansa bayan sun girma. Duk da ko ba mahaifiyar tasu aka so a kashe ba." Ajiya zuciya ta sauke kafin ta ci gaba da cewa, "Daddy, dan Allah idan har sakamakon nan ya fito, aka kawo muka ga wanda muke zargi ɗin ne, dan Allah kar ka bayyana sunan shi a gaban kowa, dan Allah." Ajiyar zuciya Grandpa ya sauke cewa, "Nan ne kuma ba zan iya miki alkawari ba, Mai Jidda. Dan dole in cire gurɓatacce a cikin family ɗina. An yi masa laifi tabbas, amma hakan ba zai sa in haƙura in bar wanda ya kashe Ummi ya tafi free ba. I'm sorry, amma ina so kar ma ki sake yin wannan magana dan Allah. Saboda ita ce alfarma ta biyu dama da na ce ba zan iya miki ba, bayan mallaka ɗaya a cikin CMT." A hankali Grandma ta sa hannu ta share hawayenta. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ɗan matsa ya rungumo ta zuwa jikinsa, ya shiga lallashinta da kwantar mata da hankali. Sai da ya ga ta ɗan dawo daidai tukuna ya ce, "Yarinyar nan har yau tana nan? Na ga kamar a nan take, don tare nake ganin ku." Murmushi Grandma ta ɗanyi kafin ta ce, "Ai hannun surukarta ta zo za ta tafi da ita, amma ta ƙi, ta yi ta kuka. Rana ina jinta tana waya, kamar da ‘'yar uwarta ne ta wajen mamanta. Wai in ta biyo Aslam suka shantake da juna, mutane za su ga kamar dama can tana son shi ne. Wai za a yi mata kallon butulu." Murmushi Grandma ta sake kafin ta ci gaba, "Ni wallahi dariya ma take bani." Girgiza kai Grandpa ya ce, "Dariya ko abin haushi? Wannan ai shirme ne. Ita ke mai da hannun agogo baya." Yana gama faɗa haka ya miƙe yana cewa, "Zan yi wa Aslam ɗin magana ya zaɓi gida, zuwa gobe ya ɗauki mukulli. Da sassafe ki shirya take kai ta gidanta. In ya so a gyara a mata jeran suna ciki." Yana gama faɗa hakan ya juya ya fita, da alamun ransa shi ma da a dagule yake. Grandma ta sauke ajiyar zuciya ta ɗauki wayarta ta danna kiran Momi. Washe gari da safe, kamar yadda Grandpa ya buƙaci Aslam ya zo ya karɓi mukulli, hakan aka yi. Yana zuwa bayan sun gaisa ya ce wa Grandpa ɗin kawai ya zaɓa mishi duk wanda yake ganin yayi. Ya gode, Allah ya ƙara arziki. Murmushi Grandpa ya ce, "Okay." Sannan ya miƙe ya shiga ciki. Makullin ɗaya daga cikin gidajen da ba a taɓa buɗewa ba ma ya ɗauko ya fito. Yana fitowa ya gaya mishi gidan da namba ya miƙa mishi. Karɓa Aslam ɗin ya sake yin godiya. Yana shirin miƙewa Grandpa ɗin ya ce, "Ku yi sauka. Gidan sabo ne, ba a taɓa shiga ba. Sannan yanzu nan Grandma za ta kawo maka matarka. In ya so sai a gyara gidan tana ciki kawai a yi furnishing." A hankali Aslam ya ɗan sanar da kai ya ce, "Na gode," sannan ya miƙe ya fita. Da murmushi Grandpa yake kallonsa har ya ɓace ganinsa. Ya so ba shi dariya yadda ya ga kamar yau ɗin ma kunyarsa yake ji. Zai so a ce ya gan shi tare da Abba yau ɗin, ya ga ya zai yi. Ƙara wayarsa ce ta katse masa tunani. Ganin namba ya sa ya ɗaga ya kara a kunnensa ya shiru. "Assalamu alaikum," Baba Bashir ya ce. Ba tare da ya fahimci waye ba ya ce, "Amin wa alaikum salam." Ajiyar zuciya Baba Bashir ya sauke kafin ya ce, "Kaka ne. Daga ɓangaren Maryam Madu, yanzu Arshad ya min text ɗin number ka." "Okay, Grandpa ya ce yana gyara zama kafin ya ce, "Ya iyali?" "Alhamdulillah," kaka ya amsa. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, "Na kira ka ne domin in sanar da kai cewa a duk lokacin da kuka shirya kuna iya zuwa a ɗaura aure." Sai da Grandpa ya limshe idanunsa ya buɗe tukuna ya ce, "Weekend Saturday, rana ita yau. Insha Allah za mu shirya komai mu zo." "Okay, na gode," Baba Bashir ya amsa. Murmushi Grandpa ya ce, "Mu ne da godiya, sai mun haɗu." Daga nan suka yi sallama suka tsinke kira. A jiya zuciya Baba Bashir ya sauke, yana aje wayar ya juya da niyyar fita, suka yi kicibis da Baba Talatu. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya fara ƙoƙarin wuce ta domin ya fita. Da sauri ta tare shi ta hanyar shiga gaban shi. Ta fara hawaye sannan ta ce, "Me yasa za ka yi haka? Yar shekara 1 da zai yi da mu shine kake neman maida ta sati ɗaya? Dan na tabbatar mun da aka ɗaura auren Maryam a gaban idon shi to tabbas ranar zai cika. Ka bar su mana. Ita kanta Maryam ɗin ta amince ta tausaya masa.
Nan da shekara ɗaya ma fa ba za ka sake ganin Usman a doron ƙasa ba. Sai da kaka ya rintsi idanunsa tukuna ya buɗe ce, ke mahaifiyarsa ce. Ki daina masa baki haka. Usman babu inda zai je insha Allah. Bari ki ji in gaya miki. Ɗazu na ji akan in fahimtar da shi ya yi haƙuri kawai. Tunda har ga grandpa ya zo da kansa. Ina zuwa ƙofar ɗakinsa, kin san me na ji suna tattaunawa? Cikin share hawaye Baba Talatu ta ce, amma dai ko me ne ka ji a gani na ai bai shafi. Cikin faɗa faɗa ya ce, ki amsa ni kawai. Kin san me na ji suna tattaunawa? A hankali ta girgiza kanta alamun a'a. Sai da kaka ya haɗiye wani ƙululin takaici kafin ya ce, akan magana ƙaryar takardun da suka yi na ji suna magana. To bari ki ji. Usman gar yake, babu mutuwar da zai yi insha Allah. So yake kawai Maryam ta koma gidansa ya ci gaba da azabtar da ita. Wallahi Talatu, kunya yarinyar nan nake ji. Ban taɓa ɓoye wa Madu wani abu ba, amma tabbas zan ɓoye masa wannan maganar. Idan shekara ta zagayo aka ga Usman bai mutu ba, mu ce ikon Allah ne. Dan ban san ta ina zan fara ce masa Usman da Jamilu sun yi ƙarya ciwo da mutuwa a Usman ɗin ba. Dan kawai su yaudare mai aure masa ya ci gaba da azabtar da ita. Ki duba fa ki gani. Tsabar ya san bai kyauta ba, ya ma kasa fitowa a mutum ya bikonta. Don bai san ta ina zai fara ba. Sai da ya haɗa da ƙarya ciwon mutuwa. Wani wani irin deceiver ne wannan yaron. Ki ga fa, duk abin da ya wa Maryam, amma tashi ɗaya ta haƙura ta ji tausayinsa, za ta koma ta yi jinyarsa har ya koma ga mahaliccinsa. Alhalin shi yana nan yana ta yaudarata da mu kanmu. Cikin katse shi Babu Talata ta ce, ai dan baka sanya muka yi da Maryam ɗin ba ne. Baka sanya aka yi ta yadda ba. Baka san me na ce mata ba tukunna ta yadda. Cikin tsananin ɓacin rai ya ɗaga mata hannu yana faɗin, Talatu! Jin yadda ya daka mata tsaya ya sa ta nutsu ta sha jinin jikinta. A fusace ya fara magana. Ban damu da in san me kika ce mata tukunna ta yarda ba. Tunda har ta yardan, to ta tabbata ita ba mai son zuciya bace kamar ke da ɗanki. Abu ɗaya nake son miki gargaɗi a kai, ko kuma in ce in umarce ki ki. Ina so ki tsame hannunki a lamarin nan. Ko da wasa idan kika sake yunkurin haɗa Maryam da Usman su koma zaman aure, wallahi kin ji na rantse miki sai na datse igiyoyin aure na kaf da suke kanki. A zabura ta ware idanunta tana kallon shi. Tabbas, kaka ya ce cikin gasgata maganar tasa, sannan ya ci gaba. Tunda na lura son kan naki yayi yawa. Tun farko kike gwada son kai, har yau kin ki sadu da Talatu. Usman ɗa ne, haka ita ma Maryam ya ce. Amma wani abin takaici, tun da kike Talatu, ko da sau ɗaya biki taɓa duba farin cikin Maryam ba. Kullum kawai ke Usman. Baki damu da kowa ba sai ɗanki. Kamata ya a ce yanzu kin nuna masa tsananin ɓacin ranki. Kalla fa, ƙaryar mutuwa ya, amma kina ƙoƙarin ki burza al'amarin. Saboda ya yi shiru sakamakon ido biyu da suka yi da baba. A hankali cikin mutuwar jiki ya ƙaraso cikin ɗakin, ya durƙusa a gaban kaka da Baba Talatu. Ya fara hawaye yana faɗin, ku yi haƙuri. Na san na yi laifi amma ku yafe min. Don Allah kar ka bari su Abba su ji wannan magana. Tunda har ita Maryam ɗin ta yarda za ta koma, kawai ku ƙyale ta. Daga baya duk abin da Marin da kaka ya ɗauke shi da shi ne ya sa ya yi shiru. Cikin tsananin ɓacin ya ce, Usman, ina so ka tattara kayanka ka koma inda ka fito. Kuma kar ka kuskura ka dawo nan har a gama ɗaurin auren Maryam a kai ta gidan Abba. Don na lura imaninka ya fara rawa, so za ka iya yin komai. Ka tattara ku koma kai da Jamila har a ƙare tukunna ku dawo. And one more thing, ko ka san cewa ‘yarka ciki tai? Kuma Sadiya ta tura ta gidan siyaran ta zauna, ta yi wa kowa ƙarya cewa tana gidan Hansai? Baka sani ba ko? Ba da ban cikin ya zube ba, na tabbatar da sai ta haifi shege a cikin zuri'ata. Saboda kawai yaron ya kasance mai kuɗi. Shi yasa tsananin buri irin na Sadiya ta gwammaci jikata ta je ta haife shege, don kawai ta dinga turo mata da kuɗi. Kana nan sake da baki kana kullata yadda zaka dawo da Maryam. Maimakon ka tsaya ka kula da iyalinka Usman. Kaf ‘ya'yanka da matarka babu wanda za a kalla a nuna ai alfahari da shi. Don shi kansa Junaidin abin abincika ne. Amma daga kai har Jamilu da ya kamata a ce kun tashi kun tsaya a kansa kun yi bincike, kun zauna kuna kulla makirci da ƙarya kamar mata. Kun zuba mana ido ni da Madu, tsofai tsofai da mu, mu ne za mu yi komai. To ina so ka sani, ni ma yanzu ta kaina nake. Abin da kawai zan yi fokusin a kai bayan ɗaurin auren Maryam shine ibada. In samu in gyara tsakanina da Ubangijina kafin in koma gare shi. Duk wanda ya ga zai gyara halinsa to ya gyara. Wanda kuma ya ga ba zai gyara ba shi ya sani, kar ya gyara. Ya zauna ya ci gaba da shirme yana biyo so da buri. Abu ɗaya zan yi maka na taimako, daga shi ba ƙari. Kasancewar Jalila ya mace, kuma yanzu na san tun da zancen ya fara fitowa idan an kwana biyu ba lalle ta auri ba. Don haka zan rufa mata asiri, in nema mata miji kamar yadda ne da farko. A yanzu Mati ya riga ya cike ta huɗu. Ba don haka ba, wallahi da tun ajiya da Zainab ta bani labarinta, da tun na aura masa ita.
Don haka yanzu zan ba da sanarwa, wannan karan ba a fili ba, a ɓoye, saboda kar Sadiya ta ce na tallata ‘yarta kamar farko. Duk wanda ya zo ya ce yana so, to daga nan zuwa ranar Asabar, rana ita yau, to za a haɗa ɗaurin aurenta tare da na Maryam da Abba, insha Allah. Yana gama faɗa hakan ya juya ya fita, da yana so ya sanar da Mada an saka rana. A ran shi ya gama rayawa ko Madin bai yadda ba, wallahi sai dai kawai ya ga ana ɗaura auren a ranar Asabar. Ai Maryam bazawara ce yanzu, sannan ba yarinya ba ce. Kowa ya san Abba take so, ba Usman ba. Don haka ba shi da hurumin yi mata dole. To dai, ai kara ma wani abu ne, kuma a nan kaka ya yi abin da ya dace, tunda dama su masu Madin kara kawai suke musu. Bana dai za a yi abin da ya dace, masoya za su yi aure na haƙiƙa. To sai mu ce Allah ya nuna mana lokacin. Ke kuma Jalila, sai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.